Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta ware wannan rana domin tunawa da waɗanda tarzoma da rikice-rikice ya ritsa da su a sassan duniya, waɗanda suka haɗa da ma'aikatan agaji da suka mutu ko suka jikkata. A shekara ta 2008 ne zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da keɓe wannan rana. Tun wancan lokaci ne hukumomi da ƙungiyoyin ba da agaji da ayyukan ceto ke bukukuwan wannan rana ta hanyar gudanar da gangami da lakcocin ilmantar da jama'a game da muhimmancin aikin ceto da kuma kare lafiya da mutuncin mutanen da tarzoma ta ritsa da su. Fiye da mutane 4,000 ne tarzoma ke ritsawa da su a sassan duniya cikin kowace shekara, inda wasu daga cikinsu ke mutuwa, da dama ke jikkata, wasu kuma ake tserewa da su ko kuma a yi garkuwa da su. Mun ji ra'ayoyin al'umma kan yadda suke ganin mahimmancin wannan rana.
A matsayina na 'ya mace, ina alfahari da wannan ranar saboda tallafin da ake kawo mana na ɓangarori daban-daban yana sa ni alfahari da wannan ranar sosai.
A gaskiya wannan rana ce mai muhimmanci, kuma tun da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wannan rana, to gaskiya ya kamata mutane su ba ta muhimmanci sosai. Kuma na tabbata za ta taimaka al'umma, kuma mutane za su sami taimako daga 'yan uwa da abokan arziki da ake buƙata. Saboda gaskiya akwai muhimmanci a dinga taimakawa mutane, a dinga agazawa dukkan wanda ya samu kansa a cikin wani hali.
Alhaji Musa D. Abdullahi, babban sakataren ƙungiyar agajin gaggawa ta Red Cross reshen jihar Kano, ya bayyana mana mahimmancin wannan rana.
To, alhamdulillahi, ita wannan rana an ware ta ne domin tunawa da masu ba da agaji ga mutanen da suka samu jikkata ko kuma su mutanen da suka samu jikkatar, da irin tallafin da ake ba su daga ƙungiyoyi da kuma gwamnati da kuma jama'a ɗaiɗaiku masu zaman kansu. So muhimmin wannan rana shine cewar ƙungiyoyin masu zaman kansu da gwamnati suna tuna baya irin abubuwan da suka yi da kuma muhimmai wanda ya kamata su daɗa ninkawa wajen tallafawa al'umma yayin da suka samu kansu a cikin halin ƙaƙanikayi. So shine irin wayannan waiwayen da ake yi da ake cewa waiwaye adon tafiya. Mu duba abubuwan da muka yi a baya wajen ba da tallafi da mutanen da suka jikkata da kuma irin halin da za abubuwan da za mu yi a nan gaba. Shine mahimmancin wannan rana, alhamdulillahi, wanda za ka ga cewar yanzu ana ware lokuta a je a kai tallafi ko kuma wata gudunmawa ko kuma ilimantar da al'umma ga halin da ake ciki.
Ya ƙara da bayyana mana yadda ake samun ci gaban agajin gaggawa a nan gida Najeriya da ma irin yadda ƙungiyar suke ba wa al'umma gudunmawa.
Akwai ci gaba domin akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu kamar mu ƙungiyar agajin gaggawa ta Red Cross, wanda na san cewar dukkan wata jiha da muke da su a Najeriya guda 36 tare da Abuja, muna da rassa manya wanda suka kafu da kuma ƙananan hukumomi, duk muna da Red Cross ɗin nan. Kullum yadda za a taimaka al'umma ake magana kuma yadda ake taimaka musu. A duba hali da ake ciki a yanzu, akwai maganar insurgency da bandit, kuma akwai 'yan gudun hijira kusan ɓangarori da yawa. To alhamdulillahi, akan ƙoƙari a ga cewa an ba su tallafi wanda suka shiga IDP camps kamar a Katsina, Zamfara da Sokoto da su Maiduguri da sauransu. Kullum ana daɗa kai taimako ne gare su kuma a kula da lafiyarsu yadda lafiyarsu za ta inganta, a kwantar musu da hankalinsu. Wannan ana yi hannu da hannu ne da kafaɗa tsakanin ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma gwamnati da kuma a ƙasashe na waje ma suna shigowa su ba da gudunmuwa.
A ƙarshe ya ja hankalin gwamnati da masu ruwa da tsaki da ma al'ummar gari baki ɗaya kan su ƙara ba su tallafi domin ganin an kawo ƙarshen wannan matsala. Ƙarshen rahoton kenan, Hajara Muhammad Suleiman a labaran Rahama.